Zubar gado, zubar gadon angwaye, zubar gadon sanki ya sanya ni na waye.
Zubar gado, zubar gadon angwaye, zubar gadon ƙauna zai samu waye. Zubar gado, zubar gadon angwaye,
Angwaye.
Son ka ya sanya ni na waye.
Na shaku da ke ni na cuɗanya da ke, ƙauna na riƙe, daure ki matso ki fake. A zahiri ki bani ƙauna na riƙe, batu na ƙaunar ki ya zama na irin jaye.
Zubar gado, zubar gadon angwaye, zubar gadon ƙauna zai samu waye. Sanadi na sa launi a gaba, cikin kafin shi zai ci gaba. Zubar gadon kana ya gana saba, ai buɗa yau zan yi zuwaye. Zubar gado, zubar gadon angwaye, zubar gadon ƙauna zai samu waye.
Ni sanki nake a gaskiya ne azama, matsayin da na baki na bi hanyar ni'ima. So da ƙauna ma'ana alfarma, da tamburin sanki salo ne na faraye.
Zubar gado, zubar gadon angwaye, zubar gadon ƙauna zai samu waye.
Angwaye.
Na sauke ta ƙauna yau na yi tsini, mai samun soyayya ziyari. Za ƙaune ka kasan na yi tsini, mai sa kai ƙauna a gare ka ka bayi. Zubar gado, zubar gadon angwaye, zubar gadon ƙauna zai samu waye.
Ke asalin ƙauna na baki zan sirrina, ta bar ƙaunar ki ce ta zarge idona. Makamashin ƙaunar ki ya zo raina, ban tufar sanki na zan mai jajaye, mai jajaye. Zubar gado, zubar gadon angwaye, zubar gadon sanki ya sanya ni na waye.
Kwana biyu.
Lafiya lau. Abin da ya sa na zo, na zo in faɗa miki magana ne, amma gaskiya magana tana da tsauri, sai dai ki haƙuri. Kuma da ni da ke babu yanda za mu yi. Kin san dai ina son ki ko?
Na sani.
Kuma kin san ni ɗalibi ne.
Na sani.
A halin yanzu maganar da ake ciki, iyayena sun umarce ni da in tafi Sokoto don in ci gaba da karatuna. Kuma kin san ina son ki. Soyayya ta a zuciya, soyayya ki a zuciyata ba ta taɓa gushewa ba. Kin riga kin san da wannan.
To amma idan mutum yana so ya gama lafiya, tun abin da iyayensa suka umarce shi, in dai bai saɓa Allah ba, to ya bi. Shi sa na zo in faɗa miki cewa ni zan tafi Sokoto don in ci gaba da karatuna. Kuma kin san iyayenki sun amince min akan in fito in aure ki. To amma babu yanda za mu yi akan wannan magana.
Na ji bayanin ka duka. Kuma duk ɗa na gari yana so ya bi umarnin iyayen shi saboda ya gama da duniya lafiya. Kuma yanda kai ma kake bin umarnin iyayenka, ni ma haka nake bin umarnin su. Saboda su suka sa ni in yi maka magana aure ka Musa. Amma ka san ina son ka, kuma ba za ka taɓa fita daga raina ba. Kuma ba zan iya jiran ka shekara 2 ba. Sai dai in ce addu'a kowa ya Allah ya zaɓa mishi abin da mafi alheri, kuma Allah ya zaɓa maka mace ta gari, ni ma Allah ya zaɓa min miji na gari. Amma ka san ƙaunarka ba za ta fita daga raina ba.
Wai na suke ne? To an gama. Ka san abin da sani kirawo ka? Admission letter ɗinka ta karatu a Ingila ta fito.
Kai! Alhamdulillah.
A bayan san me da duka. To abin da nake so da kai. Baya ga haka, da bizarka da fasfot ɗinka suna hannuna. Ranar Laraba za ku tashi a KLM ku tafi ku bar garin nan. Amma abin da nake so da kai, ka wa Allah, ka wa Annabi, ka zama wakilinmu na ƙasar Hausa a Ingila. Kar ka je ka ɗauki al'adu na mutanen banza na mutanen can. Abin da ya kai ka karatu za ka je kai na building injiniya da za ka ƙaro ilimi a Turai, ba za ka wuce shekara 1 ba. Saboda haka ina fatan kada in samu in riƙa jin wani abu ko in ga wani abu bayan ka dawo mummuna. Ka zamanto ka riƙe amana, ka riƙe addini, ka zamanto mai gaskiya da riƙon amana. Kai kuma ba ina baka mota kana hawa ba, yanzu ba wani babba a gidan nan fa sai kai. Ka gane ko? Saboda haka wajibi ne in san inda ka tafi, in san ina za ka, yawace yawacen banza babu. Kuma kada in riƙa samun ka da abokai munana. Ke kuma karatun da zaki a nan ƙasar zaki shi na lauya. Duk ilimin da Allah ya mallaka mana a duniya muna da shi a nan ƙasar. Saboda karatun ki a nan ƙasar zaki shi, zancen tafiya Turai bai taso ba, saboda ni ba zan ba da dama ya mace tafi Turai ba. Zaki karatun ki, ki auren ki, auren ki, ki aikin ki a nan ƙasar. Kai kuma Laraba ka shirya duk wanda za ka yi sallama da shi.
Ran Laraba ko? Ai tun duk abin.
Ha, anti?
Tunanin me yake haka?
Wallahi ba komai, kawai an ɗauke wuta ne a cikin kuma zafi, sai bari fito ɗan sha iska.
A ke dai gaskiya. Ko yayan namu ne. In wani abu ne yake faɗa mu zan je mu da ku da shi.
Aha, rufa min asiri. Ka taɓa ganin mun yi canjin baki da shi a gidan nan na faɗa? Balantana har kai ga mun abu in fito wajen tsaya? Ba komai, kawai huta nake.
To shikenan. Ba komai shi.
Da shike na san yanzu yunwa kake ji, ka shiga ciki zaka ga abincin kakan dining table. Na shiga uku. Na tabbata yadda muke zaman lafiya da waɗannan mutane. Da ba don ina da wani cutar da zai cutar da ni ba, da har abada ba abin da zai shiga tsakanina da su. Amma yanzu na yi asara. Gaskiya ina ba ma mata shawara su kame kansu. Idan yarinya ta ɗau rayuwa da zafi, to wallahi za ta ga ƙarshen shi, ba zai mata kyau. Allah ka rufa mana asiri.
Nafisa?
Me zuciya?
Wonderful. Dama talaka na ganin ku?
Ke zan gaya haka, ke ya dace in gaya haka ba ke za ki gaya ma haka.
Yarinya kin yi ni na isa ke da sai dai ki kwanta a AC ki huta a dafa a baki ki tun da nake yaro.
Ina. Ki daina faɗa haka. Ai ke ma kin san da son zumunci tun muna school ai.
Wallahi ƙanina da suka takura mu wani fim Ibro menene mu shakata wilaya wata tsiya ce. Har da wai sauyin yanayi wani fim wai na yi suka fim ba sa kallon ba na yi sai suka taso ni ga miki yanzu sai na gani.
Kin san bikin Maryam ko ya kusa?
Wace Maryam?
Maryam yar Fatima na.
Au yanzu da wannan tsohon saurayin da ta naci shi za ta aura?
A ina ta samu wani gayi daga ƙasar waje ya zo.
Ok, ai dama yanzu 'yan mata kun san kun ga harkar hutu, harkar daɗi sai kuma ji da harkar daɗi.
To ba sa harkan hutu ba sa.
Watan sha ta manta da wancan.
Wa ya ƙi harkan hutu?
To, Allah ba su zaman lafiya.
Bikin ma yanzu haka na zo kawai in siya wannan duk ne in sun kama hanya zan je gidansu. Kin gama ne mu tafi?
A'a, kusan tare da Suleiman muke wannan sarkin nacin. Ina nan a waje yana jira.
Oh haba, har yanzu kuna tare?
A me za a fasa? Takalmin kaza mutu tare ba yana nan yanzu yana jira na ina sai dai ko? Ina ga mu je sai in ce mishi ai yar uwata ce ke long time irin ba mu haɗu ba ɗin nan tsara shi sai mu tafi.
Okay. Okay, to in ya so daga nan sai mu wuce gidan su Maryam.
Ina so in siya wani new design ɗin wani kayan.
Aikin kenan.
Mummy, ba haka ba ne, kin ga ko, amma wani material ne fito mai kyau, sabon design. Mummy, inda Allah ki ban kuɗin jeans.
Nawa?
Like 20,000 is okay, mommy, ya ishe.
Dama na sani sai na biya wannan haraji.
Mommy, ba haka ba ne.
Wai ke tsiya, wai kullum 10,000 5,000 ɗin dan Allah da Annabi ba kya gajiya da kashe kuɗi.
Mummy, ina sa credit a phone ina kuma ko wani sa'a na kira Aunty Maryam ita suke cinye min credit ɗin shi yasa. Dan Allah ne.
Zan baki.
Ina yini?
Na gajiya? Lafiya?
Salim ne na neman Maryam a waje.
Kai, ai na san ka, kai ne dan malam na Lado ko na bayan can ko? To kai, kaga. To ka je ka ce ma Salim din in ji uwar ita Maryam din ba ta nan. Ba ta nan. Ta ci gaban wuri. Ka je maza ka ce masa injini na ce in ji uwarta ta ce ba ta nan. Kin ji shi? Dan iskan yaro ana cewa shegen ya tafi a shela bayan gari. To me zai kawo shi?
Momi, ba wai nasiha zan miki ba, na san ke kika haife ni, amma momi, da arziki da talauci ai duk Allah ne su.
Au, au.
Kuma duk mutumin da ya baka sile 5 wata rana insha Allah zai baka miliyan. Karfinsa ne ya abin da yake da shi, shi yasa ya ɗauka ya baki. Momi, ai me san naka ma ai arziki ne.
Kin ga wannan matsiyacin da ko aljihu baya ɗinkawa a wando. To ma ya ɗinka aljihu ya sa wando me zai sa? Sar tsananin rowa shine ya taho lallabo zai yi cuta.
Momi, tsaya ki.
To ta yi aure, ta auri mai arziki.
Momi, momi,
Eh, ruwan arziki na nan fata-fata a gidanmu, ga AC, ga fanka, ga TV, ga Chinese carpet, ga luxury kujera, har da gilashi daga Turai.
momi.
Sannan shege ya ji labarin na cikin jin daɗi shine zai yiwo min kwalankiya ya zo ya raba.
To tsaya ki.
Kin ga tsananin talauci. Bari in nuna miki. Me yasa nake ajiye ajiye? Ina jakan nan take tawa? Ya nuna miki. Cikin gilas ɗin ido na. Saboda tarihi irin wannan ina neman sa ko akan titi Allah ya haɗa ni da shi in ba shi. Kin ga wannan 200 ce ko? Kin ga tsakaninsa da ita kenan. Kin ga wannan idan ku na same shi sai na tusa masa ita a cikin hanci.
Au.
Matsiyaci mai warin talauci.
Inda ka mini dai dan Allah ki haƙuri dan Allah ki rabu da shi dan Allah.
Oho, wasan sa wallahi.
Mummy, dan Allah ba girman ki ba ne.
Ah, kin ga ɗauki wannan kuɗin ki je ki kai masa kafin hawan jini na ya tashi ba. Oh, ba za ki ba kenan, ba za ki ba kenan ko?
Ba a'a.
To ni ha in ji. To yaya aka yi?
Kawo to ni zan kai.
Aikin banza. Kun tsoron da ke je ni ki bari ni in tashi in je in same shi. Yarinya tana gidan mijinta kuma ki ga masa kice tana zaune lafiya sumul kalau take. Ehe, no shaking, tana zaune dam dam. Kin ga in tsoron su ke ji ki ƙyale shi, ni in je in same shi in busu busu da shi in tura masa ₦200 nasa.
Dama kin san shi?
Wani irin na san shi, saurayin yayata ne. Sani ina yi?
Sannu, lafiya lau wallahi, lafiya lau wallahi.
Ya gida. Ya na ga kan a caɓa ka koma yi ne?
Eh wallahi, kin san a caɓa sana'a ce mai kyau wallahi, shine na kuma wallahi.
Sosai ma, amma ka san ban taɓa sanin kana yi ba ne, shi yasa na tambaye.
Wallahi ni ban ma daɗe da fara ba wallahi.
Ikon Allah.
Wallahi tallahi.
Sarki. Dama ranar nan da ka zo gida, na fito in same ka kuma Allah bai yi ba. Ina wani 200 da ka taɓa bata ka zo gida wata rana.
Na gane, na tunani, na tunani.
Yau to shine ta ce ma yaron ya je ta ringa mishi faɗa. Ta takura min ta ce in kawo maka 200. Ni kuma na ga gaskiya ba san iya ba. Dan mutum ya baka kyauta bai kamata a ce wai dan kaɗan ne wai ka zo ka yi abin da ka ce ka mayar mishi. To amma shine ki so dan Allah ka yi haƙuri.
Kar ki damu wallahi.
Kai haƙuri fa.
Ba damuwa wallahi, ba komai wallahi.
To wannan nata ne?
Eh, na tafi.
Malam Bashi, ni dai kaga ina da kuɗi na wallahi.
Ai kyauta ce, ba a mai da hannun agogo ba, ya kamata ki.
To,
Ai ni dai kaga.
Kyauta ce.
yaya na san kin fi ƙarfin haka. Ko ba ka ba? Amma kulawa da yabawa da irin yanayin shiga ta Islama shi sa kawai na biya miki.
To na gode.
Na ga Nafisa sun gaisa da yarinyar nan. Kuma ni gaskiya tun da na ganta na ji ta kwanta min a rai. Ya za a kenan yanzu?
A kawai ka shiga mana tunda kana son ta.
Ko?
A ai wannan ita ce shawara kawai.
Ba shigar ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nema mu ƴaƴayenmu uwa ta gari. Kaga bincike ya wajaba a gare mu kenan. Ko kuwa?
Kaga fa haka ne, kayi gaskiya. To amma lamarin zai zo da sauƙi tunda dai matata ta riga ta santa, akwai sanayya. Ina ganin komai zai da sauƙi, ko ya ka gani?
To shikenan ma kaga abin ya zo da sauƙi. Babu wata matsala.
To Allah sanya alkhairi cikinsa.
Amin amin. To Nafisa, kin ga tunda ma ƙawarki ce, kin ga komai ya kwana gidan sauƙi kenan.
Ko ba ka ba, muna komawa gida kawai sai ki muni a kwatancen gidansa kawai in ɗauki wankan wannan in je. Ya gani?
To shikenan, kakka damu. In dai wannan ne ta kwana gidan sauƙi, ni zan shige maka gaba.
Yawwa, inda yake burge ni kenan. Ai sai na je gurin yarinyar nan Allah da saboda kai ina son ta.
Gara ka so ta gaskiya, dan nima ai yarinyar tana na yaba da hankalinta sosai wallahi.
Yawwa, ashe kin gane.
Kaga abin da yafi da sanyin safe ake dukan ƙarfi. Yanzu mu je gareji in karɓi mota ta in baka taka ka je ka ɗauki wankan siga da yamman nan ka fasa kawai.
Kai ma ka da wani ƙara zuga. To shikenan, ba wani abu. Allah ya mu lafiya.
Na ji an ce kana nema na, ko lafiya?
Lafiyan ce ta kawo haka. Ko da ke ni dai gaskiya suna na Salim Aliyu, kuma ni ma'aikacin NEPA ne. Kuma angonmu ina nan a Yakasai ne.
To na ji sunanka. Saura ne kuma?
Maryam kenan. Kin san an ce abokin kuka shi ake gaya mutuwa.
To kana nufin in kana kuka ni ma sai in ta kukan kenan.
Haka ne. Za ki taya ni domin kuka na shine ki yarda da ni a matsayin wanda zai kare mutuncin ki. In zama mai alfahari da ke, ki zama shalila a gare ni. Daga ƙarshe kuma mu kasance 'yan gaban manzon Allah. Domin cika umarninsa, kin ga ni da ke mun zama 'yan gaban manzon Allah.
Haka ne, domin ni ma masoyiyar manzon Allah ce.
Kin ga kenan kin taya ni kuka mun zama 'yan gaban manzon Allah. Ko ba haka ba, kin ga mun so mu gaba ɗaya ni da ke. Dalilin da ya kawo kenan ba wani abu. Ranki ya daɗe Hajiya Maryam. Zan iya samun matsuguni a zuciyarki?
Ka samu.
To na gode.